Ka tuna da cewa duk abin da ka aikata Allah yana kallon ka, kuma Allah ya turo mala'ikun da za su rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Akwai mala'iku guda biyu, Nakiru da Munkar, duk abin da ka aikata suna rubutawa. Idan ka aikata abu mai kyau, saboda son da Allah yake maka, sai Allah Ubangiji ya ce su rubuta maka lada 10. Ka aikata abu guda ɗaya, sai Allah ya ce a rubuta maka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ka aikata mummuna, saboda tausayin da Allah yake maka, Allah sai ya ja zango, sai an baka awa 6 ana jiran ka tuba. Idan baka tuba ba, sai a rubuta. Idan kuma ka tuba, sai a baka ladan tuba. Ka duba soyayya irin na Ubangiji. Ma yuridu Allahu, menene, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In kun gode ma Allah, kun yi imani, babu abin da Allah zai yi cikin ya azabtar da ku. Allah mai rahma ne, mai jin kai ne. Shine aka ce azaba ya tabbata ga wanda ƙwaya ɗaiɗai ɗinsa suka rinjayi ƙwaya goma gomansa. Ma'ana, an ce in ka aikata mai kyau guda ɗaya, za a baka lada 10. In ka aikata zunubi ƙwaya ɗaya, za a baka laifi ɗaya. Kaga sai ka aikata zunubi guda 10 zai yi daidai da kyakkyawa ƙwaya ɗaya da ka rubuta. To kaga he ka duba, fa amma man saqulat mawazinuhu, wani irin asara ne dai sa a rana ka aikata munana guda 100, wanda yake daidai da su shine kyawawa guda 10. Wani asara ne dai sa kuma munanan ka su rinjayi kyawawanka? Wannan sai dai kuma idan mutum ya samu kansa cikin jarrabawa, kuma kowa ma bai fi ƙarfin haka ba. Amma duk lokacin da mutum ya same shi cikin hama'il na zunubi, duk lokacin da mutum ya same shi cikin